Yadda aka fara gabatar da shagalin bikin shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa jaruma Aisha Humaira a cikin wannan sati da muke ciki. Idan dai har ba ku manta ba, kamar dai yadda kuka sani, wannan shine sati na biyu da yin ɗaurin auren shahararren mawaƙin da shahararriyar jarumar wato Aisha Humaira, idan ba ku manta ba, wanda ɗaurin auren aka yi shi a ranar Juma'a wanda ya kama 25 ga watan 4 shekara ta 2025 a garin Borno da ke Maiduguri, wanda aka ɗaura auren da misalin ƙarfe 2 na rana, wanda kamar yadda tun farko aka samu a cikin wani jawabi cewa asali ba wai an je ne domin a ɗaura aure ba, an je ne domin gaisuwar iyaye tare da yin baiko, wanda iyaye suka ga cewa domin a sauƙaƙa lamarin babu abin da ya fi dacewa illa kawai a ɗaura aure a huta. A wannan lokaci shine aka ɗaura auren, aka huta, aka biya sadaki da dukkanin wani abu da ya dace na sharaɗan aure aka gabatar da su a wannan lokaci, wanda dama biyo bayan hakan ya faru an samu tabbacin cewa za a gabatar da shagalin bukunkunan ne bayan wannan lokaci, wanda a cikin wannan sati da muke ciki aka fara gabatar da biki bidiri biriɗe tare da shagulgula na wannan bikin shahararren mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara da shahararriyar jarumar wato Aisha Humaira. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu mai albarka domin kawo muku ainihin kalar shagulgulan da wannan shahararren mawaƙi da amaryarsa suka ci gaba da gabatarwa cikin ado na ƙasaita tare da 'yan uwa da abokan arziki da suke taya su farin ciki. Tabbas wannan aure na shahararriyar jarumar wato Aisha Humaira da shahararren mawaƙin na siyasa wato Dauda Kahutu Rarara ya burge kowa kuma ya faranta ran kowa, musamman ma wasu ɓangare daga cikin jama'a wanda suke ganin a wannan lokaci dole hankalin kowa ya kwanta, musamman mutane a baya waɗanda suke zarge-zarge da gutsuri tsoma akan yanayin kusancin wannan shahararriyar jaruma da kuma shahararren mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara, da wanda ake ganin yanayin shakuwar tasu kuma sannan ba muharraminta ba ne ba, to tabbas akwai matsala, ta inda wasu jama'a suka fara raɗe-raɗi da zarge-zarge daga yanayin alamun yadda suka shakun ake ganin cewa tabbas za a iya samun soyayya ƙaƙƙarfa, wanda kuma ana ganin cewa dukkanin inda zai je ita ma tana tafiya tare da shi, kuma a matsayinsa na ba muharraminta ba, kuma a matsayinmu na musulmai, tabbas wannan aure da suka yi a wannan lokaci an taya su murna da farin ciki, wanda kuma wannan aure da suka yi, abin da yake faruwa na amincinsu tare da kusancinsu babu wani ɗar ko zargi da sauran jama'a za su ci gaba da yi, kamar yadda a baya wasu ke ɗan jin wani gutsuri tsoma suke bayyanawa a kowane lokaci akan wannan lamari da yake faruwa tsakanin shahararren mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara da matar tasa kuma amaryar tasa Aisha Humaira, wanda ya wub da ita a satukan da suka gabata. Wanda a baya jama'a sun sha raɗe-raɗi tare da zarge-zargen cewa tabbas za a iya samun ƙaƙƙarfar soyayya tsakanin su, yadda aka duba alaƙar su da kusancin su na dukkanin wani guri da zai je yana tare da ita, wanda a wannan lokaci auren da suka yi mutane da dama suke taya su farin ciki na sun fita daga raɗe-raɗi, gutsuri tsoman jama'a da kuma wani dukkanin zargi daga ɗan adam. To dama kun sani cewa ɗan adam haka yake, baya gani ya shiru kuma baya gani ya kau da ido. A kowane lokaci dukkanin abin da za ka yi ɗan adam baya iya masa, sai dai kawai ka ci gaba da addu'a. To a wannan dai lokaci Aisha Humaira wato shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood, wadda ta kasance tana yi wa shahararren mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara amshi. Wannan dalilin shine yasa a kowane lokaci zaka gansu tare, musamman kowace tafiya idan shahararren mawaƙin zai yi zaka ga ita ce ke take masa baya. Sai dai a wannan lokacin da suka zamto ma'aurata, tabbas abin ya yi zamo abun ganin ban sha'awa ga kowa, da inda jama'a suke musu addu'o'i da fatan alkhairi da fatan samun zuri'a ɗayyiba da dawwammamen farin ciki tare da zaman lafiya na har abada. Ku Ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai idan dai wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma har kun daɗe a cikin wannan tasha ta mai albarka, zan so ku yi mana comment kuma ku yi mana liking domin bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryenmu, ta inda za mu ci gaba da samun ƙarfin gwiwa na jajircewa wajen kawo muku sababbin ƙasaitattun shirye-shirye a kowane lokaci. Biyo bayan haka, zan so ne muku wata 'yan muhimmiyar sanarwa. Sanarwar ba komai bace ba illa na san da yawa daga cikinku kuna buƙatar siyayya akan farashi mai sauƙi, mai rahusa, ɗaiɗai ne ko kuma sari. To, ga wata muhimmiyar sanarwa wadda zan muku.
Yanzun nan mun sauke odar abaya daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya mun magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Haka buƙata kuke yi na shadda ko kuma wani kaya dai da na ƙyale-ƙyale, shi ma za ku iya mun magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku.